إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Majalisar Ulumuddin wa Tarbiyyatul Islamiyya da ke Aliyu Kwatas a cikin garin birnin Kebbi, ƙarƙashin jagorancin Malam Basiru Sani Karayi da shugaban sashen da'awa Malam Bashir Salisu Ilu. A madadin majalisin suna farin cikin gayyatar al'ummar musulmi domin halartar gagarumar daura wadda aka saba gabatarwa a duk farkon watan Turawa, wanda ke gudana tsakanin maza da mata. Haka zalika, a wannan watan mai kamawa zai gudana a ranar Lahadi 3 ga watan Agusta shekara ta 2025. Wuri: masallacin Laris da ke Aliyu Kwatas a cikin garin birnin Kebbi. Lokaci: ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2:30 na rana. Sai darussan da za a gabatar sun haɗa da ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren al'aƙida, za a gabatar da usulul salasa. Sai ɓangaren at-tarbiyya akwai Tarbiyatul Aulad. Ɓangaren fiqhu akwai al-akhlari. Sai usulul fiqhu irshadul talib ila ma'rifatul ilm. Sai ɓangaren hadisi akwai haqqul mubin. Sai mustalahul hadis akwai baikuniya. Malamai masu gabatarwa: Gwani Faruk Umar Awal Qarayi, Sheikh Sani Abdullahi Bina Darul Hadis, Sheikh Suleiman Shehu Zauru, Sheikh Yahaya Abubakar. Sai muhimmiyar sanarwa zuwa ga ɗalibai. Duk ɗalibin da ya biya kuɗin rijistar sa a watan baya zai biya ₦1,000 kacal. Sabbin shigowa kuwa za su biya ₦1,500. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 07067997215 ko kuma 08130797045 ko kuma 09038029055 ko kuma 07036690994. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga sakataren yaɗa labarai Yazidu Abdullahi Matsiri.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.